Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana rantsuwa wa kafiran Makka, yana rantsuwa wa dukkan duniya gaba ɗaya, yana sanar da su cewa fala wallahi na rantse in ji Allah da rabbil mashariki, da ubangijin mahudar rana. Wato mahudar rana, idan duk inda ka ji Alqur'ani ya ce rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini, wato ubangijin mahudar rana da mafaɗanta da mahudan wata da mafaɗanta. Idan ya ce rabbul mashariqi wal magharibi, to wannan yana iya zama lokacin da rana take canja mahuda idan hunturu yayi ko kuma in bazara yayi ta sake canzawa, wato tsakanin kudu da arewa. Sannan kuma har yanzu masharik a cikin kwanaki na shekara da yake tsakanin hunturu da bazara din ba take ne rana take tsalle ta canja wuri mahuda ba, a'a, a kowane kwana na shekara, misali inda rana ta fito jiya, to yau ba wai daidai wurin ne ta fito ba, ta ɗan matsa kaɗan komin ƙanƙantar matsawan. Wannan matsawa shi ke ba da adadin kwana a daidai kwanakin shekara 365 ko 360 ɗin abin da ya kama. To wannan shine rabbul mashariqi wal magharib, ubangijin wuraren hudowar rana da wata da wuraren mahudowar taurari da wuraren faduwansu. Inna tsani Allah ya ce mu, wannan nuni ana kiransa nunul azamati. In Allah ya ce mu, ba nuni ne na jam'i ba. Duk inda ka ji inna, in ba Allah yake magana ba to yana nufin na jam'i ne, amma in Allah yake magana nufin nunul azamati ne. Ko da yake waɗansu suna karɓan wannan, wato Allah yakan ara yadda yake arawa sunayensa mabayinsa. Misali yana da cikin sunayen Allah 99 akwai almaliku, akwai al'azizu, akwai aljabbaru, akwai almutakabbiru, akwai da sauransu. To zaka ji Allah da kansa ya akwai alhalimu, akwai alalimu, zaka ji Allah yana ba da aron wannan sunaye. Misali a cikin suratu Yusuf alaihi salam zaka ji Ubangiji yana faɗi yana cewa qala al-maliku tuni bihi. Al-malik sarki na Misra sai ya ce ku zo mini da Annabi Yusuf alaihi salam. Kaga kaman Allah da kansa ya kira shi malik, bayan kuma Allah ne al-malik. Wato Allah ya ba da aron sunan har Allah da kansa ya yarda sarkin Misra malik ne, don da bai yarda ba da bai kira shi haka ba. Amma aro ne, ya riƙe ne kafin a hura ƙaho. Ana hura ƙaho nan kam limanil mulkul yau lillahi alwahidil qahhar. Haka al-azizu cikin sunayen Allah ne, amma Allah yana ba da aronsa. A cikin suratul Yusuf din har yanzu zaka ji ana cewa ya ayyuhal azizu inna lahu aban shaykhan kabiran faqul ahadana makana. Qalat imra'atul azizi, zaka ji ana faɗin wa wazirin sarkin Misra al-azizu, ana faɗin cewa matan al-azizu. An san al-azizu a cikin suna cikin da kuma baya yin mata ko yana yi a mattakaza sahibatan wala walada. Amma nan da yake al-azizun da aka arawa sunan ne, ba sunan ne na zati ba, na sifa ne aka ara masa, sai ya zama ana cewa imra'atul azizi, matan al-azizu. Kaga inda al-azizu al-jabbaru al-mutakabbiru ne na Qur'ani na sunan Allah, ai ba zai a ce imra'atul azizi ba. To haka ne inna sani mu in ji Allah nunul azamati, wato ba na jam'i ba ne, yana nufin mu na girma, laqadiruna masu iko ne in ji Allah.
على أن نبدل خيرا منهم وما نحن بمسبوقين.
Wato jawabin rantsuwan shine ala an nubaddila qaum ala an nubaddila khairan minhum wa ma nahnu bimasbuqin.
A jawabin rantsuwa da ya ce na rantse da ubangijin mahudar rana da mafaɗanta da mahudan wata da mafaɗanta, wato jawabin rantsuwan shine Allah ce muna da iko ala an nubaddila qauman min khairan minhu, mu canja waɗansu mutane waɗanda suka fi kafiran Makka da suke zama a gabanka, kibalaka mudiina an yamin wa an shimali izina ayatma kullu imri'in minhum an yurkala jannata na'im, mu canja mu kawo wanda suka fi su, wa ma nanu bi masbuqin, hakan ba zai gagare mu ba je Allah. Wannan rantsuwa da Ubangiji yayi tare da bai ce zai yin ba, ya ce yana da ikon yi ne, amma sai da abun ya faru sai da yayi. Misali a cikin masu zama a gaban Annabi suna masa izgili akwai Abu Jahli, sai aka canja shi ala an nubaddila khairan minhum, aka kawo ɗansa Ikrama Ibnu Abi Jahli ya zai musulunta, kaga an canja an kawo wanda ya fi Abu Jahli kenan. A cikin masu zama gaban Annabi suna izgili akwai Asi Ibnu Wa'il as-Sahmi, aka canja aka kawo ɗansa Amr ibn al-As ya zo ya musulunta, kaga an canja an kawo khairan minhum wa ma nanu masbuqina kenan. Akwai Walid ibn al-Mughira a cikin masu Annabi izgili, sai Allah ya canja ya kawo Khalid ibn Walid, mashhurin mayakin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kauda baban ya kawo dan da ya musulunta. Akwai irin su da dama wanda Allah ya kauda iyayen ya kawo ƴaƴan suka musulunta, suna da dama a cikin sahabbai. Ala an nubaddila khairan minhum, muna da iko mu canja mu kawo inda suka fi su, wa ma nanu masbuqina, kuma ya canja din ya kawo inda suka fi su. Waɗannan wanda Allah ya kawo din daga baya sai da suka dawo suka mallaki duk duniya gaba ɗaya. Maimakon wannan ɗan garin Makka ne kawai suke ganin suna mallaka suke wa Annabi izgili. A zamanin Sayyidina Umaru sai da mulkinsa ya tura ya kai kafin a ce Sayyidina Usman ya hau mulki ya yi nisa, daular musulunci sai da ta kai har gabashin Turai, wuraren Azerbaijan, wuraren Armenia cikin gabashin Turai, duk ya fada cikin daular musulunci a zamanin Sayyidina Usman ma radiyallahu anhu. Capital kuma tana Madina. Ala nubdila khayran minhu wa ma nanu masbuqin fa zanu yahudu.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون.
فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. فذرهم يا رسول الله كربو دسو يخوضوا ويلعبوا su ci gaba da kutsawa cikin maganganun banza, wa yal'abu suna wasa. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce masa ya bar mutane, ya bar shi da mutane, to mutanen sun kaɗe. In ka ja ce zarni wa man khalaqtu wahidan wa ja'altu lahu malan mamdudan wa banina shuhudan wa mahattu lahu tamhidan thumma yadnu an azid kalla inna, sai ka ja ce sa'uri quhu sa'uda, zan shigar da shi cikin wutan jahannama in tilasta shi hawa kan wani babban dutse a cikin wuta ana kiran dutsen sa'uda. To in ya ce zarni wal mukazzibina ulil na'amati wa mahilun qalilan, sai maza maza ce inna ladaina. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ar-rahmatul uzma, shine babbar rahmar Allah da take tsakanin zatin Allah da sauran bayin Allah, wanda in ba ita sauran bayin Allah ba za su iya karɓan komi daga wurin Allah gaba da gaba ba. Ko jamalar ce ta zo sai ta zama jalala. Mun sha gani an yi ruwan sama, kowa ya san ruwan sama rahama ne, amma an yi ruwan sama saboda Allah ya nuna mana jamala in ta yawa ma jalala take zama. Ruwa sai zo ya rushe gidaje, ya ɓata gonaki, ya cika su, ya kawo wato flood, ya zama kamar an samu ruwa ya cika wurare, gidaje duk ya rurrusa, sai an kaura an bar wurare. Kaga wannan rahama ce, amma da yake Allah jalili ne, to ko ya kawo abu wani lokaci in ya dan zarta sai ya zama jalala. To nan ma don Annabi sallallahu alaihi wasallam na tsakani ne, inda baya tsakani ba abin da zai fito daga fahalarar Allah wata halittar Allah ta iya karɓa ko menene, sai abin ya kona ta ko menene ita. Ba da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsakani ba. Shi yasa idan mutum ya ce ba ruwansa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Allah yake so, Allah yake so ba ruwansa da Annabi kamar da kafiran Makka suka ce, sai Allah ya ce masa to shikenan, zarni wal mukazzibina ulil na'amati wa mahilun qalilan. Ba sun ce ni suke zo ba Rasulullah ba san ka bani wuri bari da su. To kai ka ɗauka in Annabi ya ba da wuri rahama ne a wurin Allah, rahamar kenan shine Annabi kuma ya kau, rahamar kenan shine manzon Allah kuma an ce ya bar wurin. To in ya bar wurin ka san me za a samu a wurin Allah? Allah ya ce inna ladaina, a nan wurin mu abin da yake akwai in ba Muhammadu a tsakani, in ba Muhammadu a tsakani abin da yake wurin mun ji Allah ankalan wa jahiman wa ta'aman zan gussatin wa azaban alima.
Allah ya ce in dai nace annabi ya kau baya tsakanina da halitta, to ga abin da yake wuri na inji Allah, inna ladaina ma'ana ladallahi, a nan wuri na inji Allah abin da yake akwai shine ankalan, wato akwai narko na azaba iri iri, wa jahiman da jahannama, wata iriyar jahannama, wato narko ma ce wani irin narko da ya wuce tunanin mu kenan. Wato nakalan ne sai aka yi jam'in su aka ce ankalan, narke narke na azaba na wato wanda ya isa mutum ya izina da shi, wa jahiman da wata iriyar jahannama, wato kaman ba wannan muka saba ji ba fa, wa da'aman da wani abinci zangu satin mai sa makara mai shakara a wuya, wa azaban alima, har yanzu da wata azaba mai tsananin radadi in ba annabi a tsakanin mutum da Allah kenan, abin da za a tara a wurin Allah. Bazarhum yahudu wa yal'abu, ya rasulullahi karbu da wannan kafirai na Makka, yahudu su ci gaba da kutsawa, wa yal'abu suna wasa suna wargi, hatta yulaqu har sai sun sadu, sai an riskar da su sun sadu yawmahumul ladzi yu'adun, rannan sai su wato sai sun je sun riski ranan da aka yi musu alkawari, ranan yaƙin Badar ne, sannan ko kuma ranan mutuwa a lahira in an tashe su. Duk dai malaman tafsiri yawanci inda aka ce fazarhum ko zarni da sauransu, an ce annabi ya bar kafirai ya rabu da su ya kauda kai gabarin su, ko an ce wasbir da sauransu. To lokacin da aka saukar da ayar jihadi sai zama kamar ta yi nuska mai cewa annabi ya bar su ɗin nan, wato nan ka yi izini ya ɗauki takobi ya jihadi a kansu. Fa zam yakudu yal abu hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adu.
يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون.
Yawma yakhrujuna min al-ajdasi sira'an ka'annahum ila nasbin yufidun. Yawma yakhrujuna min al-ajdasi, randa karabu da su, randa za a taso su a fito da su daga cikin kaburburan su. Ajdas jam'u jadasin, wato kabari kenan, kaburbura. Yawma yakhrujuna min al-ajdasi sira'an, suna gaggawa za a taso da su. In an hura kau suka tashi, ya wailana man ba'athana min marqadina, sai ce wayyo kaiton mu, wa ya taso mu daga cikin wannan kwanciya da muka yi na kabari? To sai a taso su sai a ce musu hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqal mursalun. Wannan shine alƙawarin da Allah ar-Rahman ya cewa zai tashi bayi, kuma manzanni sun yi gaskiya da cewa za a yi tashin alƙiyama. To sai a turo su a guje, yukhrijuna min al-jahil sira'an ka'annahum ila nusbin yufidun. Yadda suke gaggawa su je wajen bautan gunki a nan Makka, ba su kadai ba, da dukkan masu bauta gumaka, to nan ma za su yi gaggawa. Shi yasa aka ɗauko sunan da ake kafawa, wato sunan da suke bawa dodo in sun zo yi masa yanka, aka ce ka annahum ila nusbin yufidun, wato kaman an kafa wani ginshiki ne an ce su je su taru a wurin, wato yadda suke taruwa gefen dodannin su, wal ansabi wal azlami rijsun min amali shaytan ɗin nan, wal ansabi wal azlami rijsun min amali shaytan. To nan ma ga wani nusbin, amma ba dodo irin na Makka ba ne, wannan kan za su je su taru ne inda za a musu hisabi. Za su je su taru ka annahum kaman ila nusbin yufiduna, kaman za su je wani waje da aka kafa wani ginshiki aka ce su taru a wurin.
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون.
Khashi'atan absaruhum tarhaquhum zillah zalika al-yawm allazi kanu yu'adun. Khashi'atan absaruhum, in sun isa wurin za ka ga idanunsu sun yi ƙasa ƙasa, sun yi ƙasa ƙasa. Absaruhum, ba nan suna girman kai suna ɗaga kai ba, to a lahira kam dole kansu ya sunkuya. A mudiina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarfuhum wa afidatuhum hawa, wato sun sunkuyar da kai, sun kaskantar da kai, suna kallon ƙasa, ba sa so ma su ɗaga kai. La yartaddu ilaihim tarfuhum, wato ko kifta ido ba sa sanyi, suna gani kamar wani abu zai fa. Wa afidatuhum hawa, zuciyarsu kuma ya taso ya zo makogoro kamar zai fito waje ya leƙo ya ga me ake yi. Kashatan absarum tarhaquhum zilla, zaka ga kaskanci ya mamaye su ta ko ta ina, kaskanci ya bayyana a fuskan su ko ina. Tarhaquhum zilla zalika al-yawm allazi kanu yu'adun, wannan ita ce ranar da aka musu alƙawari, ranar alƙiyama, ran da za a tashe mu insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك أن أنذر قومك من قبل أن ياتيهم عذاب أليم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. Wannan sura, suratu Nuhin alaihi salam, makiyatun wa 28 aya, tana da ayoyi 28. A Makka ta sauka, manzo Allah sallallahu alaihi yana Makka aka saukar masa da ita dan a ci gaba da bashi haƙuri. Wannan wato ƙarin bayani ne na karatun da aka yi a baya cikin suratul Haqqati. A baya suratul Haqqati aka ce an bashi labarin annabawa a tattakaice, wato cikin kanun labarai. Nan kuma aka kawo labarin na annabi Nuhu filla filla. Aka ce kazzabat samud wa adun bil qari'a, fa amma samud fa uliku bit taniya, wa amma adun fa uliku bi rihin sarsarin atiya, fa khara alayhim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma, fa tarqaw fiha sirri ka'annahum ajaz naklin khawiya, fa atayna lahum min baqiya, wa ja'a fir'aun wa man qablahu min tilka zakadiya, fa asaw rasul rabbihim fa akazam arsalna inna lamma tangal ma'u hamalnakum fil jariya. Cewa inna lamma tangal ma'u hamalnakum fil jariya, lokacin da ruwan tufa ne ya zo ya gama duniya, sai muka ɗauke ku ku al'umman ‘yan adam, muka ɗaura ku fil jariya cikin jirgin ruwa. Saboda me? Linaj'alaha lakum tazkiratan wa ta'iya uzun wa'iya, saboda mu maida wannan ɗaukan ku a cikin jirgin ruwan nan, fa anjayna wa ashabas safina wa ja'alnaha ayatan lil alamin. Mu maida ɗaukan ku a cikin jirgin ruwan nan ya zama wa'azi, a tazkiratan wa ta'iya uzun wa'iya, kunnuwa masu kiyayewa su saurari wa'azin su kiyaye saboda ya musu amfani. To wancan wa'azi da aka ɗauko na ɗaukan a cikin jirgin ruwan annabi Nuhu shine aka kawo maganar filla filla a nan suratu Nuhu alaihi salam. Wato wancan karatu ne aka warware aka kawo shi filla filla gaba ɗaya surar tun daga farkon ta har ƙarshen ta kisar annabi Nuhu alaihi salam za ta yi da yadda ya gugurmaya da kafirai alaihi salam. Tana fara da aka bismillahir rahmanir rahim, inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an yatiyahum azabun alim. Inna Allah ya ce yadda muka aiko ka, wato yadda ya gaya masa a suratul nisa'i cewa inna auhayna ilaika kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di, sai fara da Nuhu din, kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi wa auhayna ila Ibrahima wa isma'ila wa ishaqa wa Yaquba wa lasbab wa isa wa ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman wa atayna Dawuda zaburan. To nan ma sai faro da annabi Nuhu, tunda shi ya fara gwagwarmaya da kafirai a cikin annabawa gaba ɗaya. Kafin shi ba turo wani annabi ya yi gwagwarmaya da kafirai ba. Lallai an yi annabi Adam kafin shi, baban mutane gaba ɗaya, amma shi da yake ƴaƴansa ne aka aiko shi wurin su ba ya yi gwagwarmaya da su ba. Sannan an yi annabi Shisu alaihi salam, an yi annabi wato annabi Idrisu. A wata riwaya waɗansu malamai suna cewa da annabi Shisu da annabi Idrisu annabi ɗaya ne. Wasu suna cewa a'a, annabi Idris shine mai suna Akhnukh, wato wanda yake kakan annabi Nuhu, baban Lamik, Lamik kuma baban Nuhu. Shi Idris ɗin kuma ɗan Shisu, Shisu kuma ɗan annabi Adam alaihi salam. Annabi Idris alaihi salam shi ya biyo annabi Shisu, daga shi sai annabi Nuhu. Annabi Nuhu ya fara gwagwarmaya da kafirai, saboda kafin shi ba a san bautan gunki ba, ba san abautawa wani abun, ba san dai abautawa gunki ba, sai bayan sa, sai da mutane suka fara bautan gunki ne Allah ya turo annabi Nuhu. Shi ne annabi yake cewa inna arsalna nuhan ila qaumi an anzir qaumaka min qabli an yatiyahum azabun alim. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, yadda muka aiko ka haka muka aiko annabi Nuhu ila qaumi zuwa ga mutanensa. Waɗansu malamai sun ce a Iraq ne aka aiko annabi Nuhu alaihi salam, a nan ya isar da sakonsa, a nan ya rasu. Yanzu haka ma kabarinsa yana nan a Iraq, a ƙasar Iraq. Waɗansu suka ce a nan jaziratul Arab, amma dai na Iraq ɗin ya fi ƙarfi cewa a Iraq aka aiko shi, domin Iraq tsohuwar ƙasa ce wacce tafi ko ina tsufa a cikin ƙasashen duniya, da ita da Misra. Inna arsalna nuhan ila qaumi, lalle mu muka aiko Nuhu ila qaumi zuwa ga mutanensa. A nan zirqaumaka, mun ce masa lalle ka gargaɗi mutanenka ya Nuhu, min qabli an yatiyahum azabun alim, maza maza ka gargaɗe su, ka ja kunnen su, ka musu wa'azi su bar bauta wa gumaka kafin azabun alimun, azaba mai raɗaɗi ya zo ya same su.
قال يا قوم إني لكم نذير مبين.
Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin. Yana samun saƙon ko ya isar, in ji Allah.
Qala ya qaumi, sai ce ya ku mutane na, to ga nan fa Allah ya aiko ni, inni lakum nazirun mubin, lalle ni ɗin nan na kasan a gare ku mai gargaɗi ne mai yin bayani. Allah ya aiko ni in zo muku gargaɗi. Wa da sanna nuwan ila qaumi fa qala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairu inni akhafu alaikum azaba yawmin azim. Wato laqad arsalna nuhan ila qaumi fa qala ya qaumi ma lakum min ilahin ghairu inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, cikin suratul Arafi. Sannan laqad arsalna nuhan ila qaumi inni lakum nazirun mubin alla ta'budu illa Allah inni akhafu alaikum azaba yawmin alim, cikin suratul Hud alaihi salam. Cikin suratul Mu'minun kuma cewa min alayha wa alal fulki tumalun. Wa hadathana nuhan ila qawmi fa qala ya qawmi la ma lakum ila ghayru afala tattaqun. Qala malal min qawmi malal zakaru qawmi ma za illa basharun mislukum yuridu an yatafaddala alaykum. Cewa ga irin wa'azin da ya ce lallai ni mai gargaɗi ne, Allah ya aiko ni wurin ku mai yin bayani. An ubudullah.
أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون.
Bayanin shine gargaɗin da aka ce in muku shine an ubudullah wattaqu wa ati'un. Yadda yake fa qala ya qawmi billahi ma lakum min ilahin ghairu a sauran surori da muka faɗi a baya, to shine nan din ma ya faɗa ce an ubudullah shine ku bautawa Allah, wattaqu wato ku daina bautawa gumaka, kar ku bauta wani, malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani Allah abin bautawa sai Allah shi kadai wanda ya halicci sama da ƙasa, wanda shi ya aiko ni wurin ku. Wattaqu ku ji tsoron sa, wa ati'uni ni kuma ku bi ni. Wato da yake kazzabar qaumun lil mursali iz qala lahu kazzabar qaumun lil mursali iz qala lahum aqum nun ala tattaqun idh lakum sunna fattaqullaha wa ati'uni, ku ji tsoron Allah ni kuma ku bi ni. Anubudullah wattaqu, ku bauta wa Allah shi kadai, kar ku haɗa masa tare, wattaqu ku ji tsoron sa, wa ati'uni ni kuma ku yi mini biyayya.
يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون.
Yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirukum ila ajalin musamma inna ajala Allahi idza jaa la yu'akhkharu law kuntum ta'lamun. Yaghfir lakum min dhunubikum, zai gafarta muku a wani yanki daga cikin zunubinku. Wannan min tana iya zama za'ida, min tana iya zama tab'idiyya, min tana iya zama bayaniya. To kowanne ne in za'ida din ce zai zama yaghfir lakum zunubakum kenan, wato zai gafarta muku dukkan zunubinku, saboda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa al-islamu yajubbu ma qablahu. A musulunci yana goge, yana yanke abin da ya zo bayan sa na sabon Allah, zai goge shi zama kaman bashi. A in mutum ya musulunta Allah ya yi masa komai da komai kenan. In kuma aka ɗauka min tab'idiyya ne, wato wani sashi na zunubinku, yana nufin banda haƙoƙin jama'a da kuka ci tsakaninku da Allah dai Allah zai yafe. Amma idan kafin ku musuluntan kun ci bashin waɗansu mutane, to lallai sai kun biya su bashin su. Idan kafin musuluntan kun taɓa cinye kuɗin waɗansu mutane, to sai kun biya su kuɗin su. Idan kafin musuluntan kun taɓa cin zalin waɗansu mutane ko cin amana, to sai kun biya su. Amma dai na tsakaninku da Allah kam daga musuluntan ku Allah ya yafe. In an ɗauki min a matsayin tab'idiyya kenan, wato wani sashi min zunubikum, wa yaghfirukum, kuma zai jinkirtar muku, zai ba ku jinkiri ila ajalin har zuwa ga wani lokaci musamman, wanda lokacin da ya rubuta ya wakkata lokacin, wato shi ya kira lokacin da kansa subhanahu wata'ala. A ajalin musamman nan ba yana nufin cewa wai idan da an rubuta musu shekara 50 50 a duniya za a ƙara musu ya kai shekara 60 ko ya kai 100 ba. A'a, jinkirin yana nufin Allah zai ba su jinkiri tsawon shekarun da ya rubuta musu a duniya, ba za su ga azaba ba, ba zai kama su da wani bala'i ba. Amma idan suka kafircan, to ko da kwanakin da ya rubuta musu za su iya kwanaki a duniya, za su yi cikin kwanakin cikin tashin hankali da ganin azaba da ganin bala'i. Inna ajalallahi idza jaa la yuwakkaru law kuntum ta'lamun. Inna ajalallahi, sani lokacin da Allah ya rubuta ajali da Allah ya rubuta muku na kwanaki, fa idza jaa ajalum la yastakiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kowace al'umma tana da ajalinta, da kulli ummatin ajal, fa idza jaa ajalum la yastakiruna sa'atan wa la yastaqdimun. In lokacin da aka rubuta wace Allah ba zai bata jinkiri ko da na sakan ɗaya ba, ba za kuma a matso da lokacin ya gaggawan zuwa ba saboda wai saƙon su yayi yawa. A'a, komin yawan sako sai lokacin ya cika. To Inna ajalan lahi, amma kuma idan an musuluntan zai baka jinkiri, cewa jinkiri shine a cikin wannan shekarun da ya rubuta maka ba za ka ga azaba ba, ba za ka ga tashin hankali ba, za ka rayu cikin yardar Allah kuma ka mutu cikin yardarsa. Inna ajalan lahi, sani ajalin da Allah ya rubuta, idza jaa, in yazo, la yu'akkaru, ba a jinkirtar da shi. Law kuntum ta'lamuna, da kun san haka, to la amantum bi, da kun yi imani da ni.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Qala, sai ya ce, rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Bayan ya kira su ba su amsa masa ba, to sai kaman ya kai karan su wurin Allah ga abin da ya faru, cewa fa da'a rabbahu anni maglubun fantasir fa fatana abwaaba as-sama'i ma'in munhamir. A cikin suratul Safati yana cewa laqad nadaina Nuhu fala ni'mal mujibuna fanajjayna wa ahlihi min al-karbil azim wa ja'alna dhurriyyatahum al-baqin wa tarakna alayhi fil akhirin salamun ala nuhin fil alamin. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa naharan. Sai ce ya rabbi, ya Ubangiji na, yadda ka aike ni in kira mutane na, lalle na kira su, na kira mutane na lailan da daddare, wa naharan da rana. Wato ko da daddare nakan bi su gida gida, da rana ma nakan same su wurin taron su, in bi su ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, in bi su jama'a jama'a jama'a, kamar da zai bayani a ayoyin gaba. Na kira su lailan da daddare, na kira su naharan da rana. Falam yazidu
فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Falam yazidum du'a'i illa firara. Amma kiran na bai ƙara musu komai ba sai daɗa gujewa daga kiran da nake yi musu. Wato ba su mai da martani da wani abu a kiran ba in banda daɗa gujewa kiran.
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum jalu asabi'ahum fi azanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Wa inni, na kasance, in ji Annabi Nuhu, kullama da'awtuhum, duk lokacin da na kira su na musu wa'azi cewa ku zo ku anubudullah wattaqu wa ati'uni, ku zo ku bauta wa Allah, ku ji tsoron sa, ku bi ni dan su samu gafaran ka ya Allah. Kullama da'awtuhum litaghfira lahum, dan ka musu gafara, ja'alu asabi'ahum fi azanihim. Wato ga irin guje minin da suke yi da nace falam yazidun da illa firara, guje wanda suke shine kullama da tun tafsir lam ja'alu asabi'ahum fi azanihim, sai su sa ƴan yatsunsu a cikin kunnuwansu su toshe, ba sa son jin ma wa'azin da nake faɗa. Asabi'ahum fi azanihim wastakshaw thiyabahum, su ɗauki rigunan su su rufe fuskunan su da shi, su rufe kawunan su. Ala innahum yasnuna sudurahum liyastakfu min ala inna ala yin yastakshuna thiyabahum ya'lamu ma yusirruna ma yu'linun innahu alimun bi dhati sudur. Suna kauda kai, suna rufe fuska da mayafi, suna rufe kunnuwan saboda wai kada ma su ji wa'azin, kada ma su gani lokacin su wa'azin, barantana abin ya tasiri a zuciyarsu, ko kuma ba sa so in san me yake zuciyarsu, da yastakfu minhu ala yin yastakshuna thiyabahum. A da sun nakan ga musu fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa alaykum midrara. Nakan ga musu istaghfiru rabbakum, ku nemi gafaran Allah Ubangijinku, innahu, sani shi Allah Ubangijinku, kana ya kasance gaffaran, mai yawan gafara ne. To jama'a musulmi, kun ga istighfari a cikin addinin Annabi Nuhu alaihi salam, abin da ya fara kira wa ya qawmi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilu samaa alaikum midraran. Wato Annabi Hudu alaihi salam shi ma haka ya kira mutanensa, Annabi Nuhu haka ya kira mutanensa, dukkan annabawa sun ce mutanen su yi istighfari. Mu wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yazo ya ga mana Alqur'ani wastaghfirullah, in wastaghfirullah yazo sautari Alqur'ani, wa ya qawmi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi ya zo sautari. Babu addinin da Allah ya taɓa aikowa wanda babu istighfari addinin, babu shi, babu addini, ba addinin da aka aiko babu zikirin Allah a ciki, babu addini, babu. Shi yasa wajen hujja wajen istighfari da salati Annabi da la ilaha illallah, Hatta lokutan da muke ɗauka muna yi, wato lokutan da 'yan Tijjaniya suke ɗauka suna yi, za ka ga ba addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ta cewa bil cewa واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجار من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. Cewa ku yi zikirin Allah, ko wannan ku ambaci Allah daga shi sai shi, tadarru'an wa khifatan wa duna jami'a qawli bil gudwi, safe da yamma, bil gudwi wal asali. To ba kawai a addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hatta addinin Annabi Dawudu alaihi salam, jam'in da masu zikiri suke taruwa suna yi na wazifa, Alqur'ani ya ba mu labari cewa Annabi Dawudu ko ma jam'in ba su samu ba, Allah yakan tara masa tsuntsaye da duwatsu ya ce su taya shi zikiri ayi tare dan dai ayi jam'i. Yana cewa wa laqad atayna Dawuda minna fadla ya jibalu awwidi ma'ahu wa tayra. Lalle mun ba wa Annabi Dawudu falala daga wurinmu. Kamar an tambayi Allah wace iriyar falala ne banda sarautar da ka bashi na bani Isra'ila, banda annabta da ka bashi, ce akwai ƙari. Idan ya zo zikiri in ba samu jam'i ba, duwatsu da tsuntsaye nake sa su taru gefensa su yi ta zikiri tare da shi don a yi jam'i. Ya jibalu awwidi ma'ahu wa tayr wa alanna lahu al-hadid. A cikin sautu Dawud alaihi salam yana faɗi yana cewa wa sakarna lahu riya tajid amru, yana cewa wa ku abdana Dawud zal aid innahu awwab inna sakkarna al-jibala ma'ahu yusabbina bil ashi wal ishraq. Mun hore wa Annabi Dawud da tsuntsaye da duwatsu suna zikiri da shi safe da yamma. Da Allah yaushe masu lazumi suke lazumi safe da yamma ko kuma da daddare da rana? Safe da yamma. Addini Annabi Dawud, shar'u man qablana ma kenan fa. Shar'u man qablana a ka'idan malaman usulul fiqi, shar'u man qablana shar'un lana ma lam yarid nasir. To da tana wannan ba wato shari'an annabawan da suka gabace mu shari'ar mu ce, matukan wata aya ko wani hadisi bai zo ya nuska ba. To ne ba samu ayan da ya zo ya nuska ko hadisi ya nuska wannan, sai aka samu ayoyi da hadisi sun zo sun tabbatar. Me kenan? To kaga wannan nuna mana idan yi da jam'i ne, Annabi Dawud alaihi salam inda ba mutane ba duwatsu da tsuntsaye ma ke taya shi su zikiri tare. Idan kuma yi shi kadai ne, to gashi kowanne a cikin su annabawa yana da wato wuridi da zikiri na istighfari da zikiri da yake nasa. Kuma a yi mu kadai din ma a shari'ar mu na Alqur'ani, wanda shine muhaiminan alai, shine wanda yake guardian na dukkan shari'o'i da suka gabata, yana cewa waskur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jari min al-qawli bil gudwi wal asali wa la takun min al-ghafilin. Cewa ka ambaci Ubangijinka Allah daga kai sai kai, fi nafsika, ana jam'in lazimi, tadarruan wa khifatan, safe da yamma. A tadarruan wa khifatan, cikin kaskantar da kai da kaskantar da murya, ana daga murya in ana lazimi. A wa dunal jari min alqawli, ba tare da bayyana magana ba, ana magana ana lazimi. Da yaushe ake lazimi? Bil guduwi wal asali, safe da yamma. Kaga ne ya ce waskur, kai kadai, fi na rabbaka shine suka daga kai sai kai, kaga lazimi. To in aka ce to ya magana Annabi Dawud da aka ce ya jibalu aw yuma wa tsar ko fa sakana la riya taji a cewa inna sakana jibala ma yusabbina bil ashi wal ishraq, an hore masa duwatsu da tsutsa suna zikiri da shi safe da yamma. To ai nan jam'i yake da duwatsu kuma an ce safe da yamma, sai mu ce eh, mu ma ai za ga waɗansu wazifan su da su ba suke yi, waɗansu kuma da yamma suke, ko ba haka ba ne? Ko ba haka ba ne? Kaga kenan a da ashe ko jam'in ne ba samu ba, duwatsu ake tarewa su ta zikiri tare da mutum, kada ya yi shi kadai in lokacin jam'in ne. To kaga wannan nuna mana ashe wannan jama'a musulmi tabbatacce ne a cikin Alqur'ani har ashirin annabawan da suka gabata. Nan Annabi Nuhu alaihi salam wanda yafi kowa tsufa cikin annabawa, shi yasa malaman tafsiri suke kiransa shehun annabawa saboda yawan shekaru. Shi kadai ne cikin annabawan da ya shekara 50,000 yana kira, wa'azin kawai ma shekara 50,000 yana yi. Wa dasanna nuwan ila qaumi falabisa fihim alf sanatin illa 50 aman. Allah ce lalle mu muka aiko Nuhu zuwa wurin mutanensa, ya tsaya cikin su yana wa'azi shekara 50,000 ya yana wa'azi, kuma ba naɗa shi annabin ba sai da ya kai shekara 40. Bayan an halakar da mutanen tufa ne ya yi shekara wani tsarurruka ma kafin ajali ya same shi, bayan halakar da kafirai da ruwan tufa ne, kamar yadda za mu karanta a gaba. Fa qultu astaghfiru rabbakum, na ga musu nace lalle ku nemi gafaran Allah Ubangijinku, innahu sani Ubangijinku Allah kana ya kasance bai gushe ba kuma walan yazal muttasifan Gaffaran wato yana sifantuwa da wannan sifa ne mai yawan gafara, bai ce ma innahu kana gafiran ba, bai ce shi mai gafara ba ne kadai, domin an ce gafiran mai gafara ta yi a zo taran kuma bai yi ba, amma ka ce gaffaran mai yawan gafara, wato ko da yaushe ma yana gafara kenan. Da haka gaffaran ya fi kaiwa matuƙa dukkan da gafir da gaffar din duk Allah ya sifantu da su. Al-gafiru gafir zambi wa qabil tawbi, nan kuma gashi gaffaran, to duk da ya sifantu da su, mai gafara ne kuma mai yawan gafara ne kuma gafurun ne. Da gaffar da gafur dukkan su wato siga ne na mubalaga, siyagul mubalaga ne akai wa matuƙa wajen yin gafara. Yursilis sama'a, in ya gafarta muku din, a yursilis sama'a zai turo muku, in kun yi istighfari zai turo muku ruwan sama da yawa. Yursilis sama'a alaikum midraran, ruwan sama zai zubo muku da yawa. Al-Imam Al-Hasan radiyallahu anhu, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da ya zama sarkin musulmi bayan kashe baban Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu a Iraq, wata rana yana fadarsa, wani mutum ya zo ya kawo masa kuka, ya ce ya khalifata Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ya amiral mu'minin, ina fama da talauci da rashin kuɗi. Yace ka je ka ta istighfari. Wani ya sake zuwa ya ce ya amiral mu'minin, wallahi matata mun yi shekara kaza da aure har yanzu ba mu samu ɗa ko ɗaya ba. Yace ka je ka ta istighfari. Wani ya sake zuwa ya ce ni kuma wallahi gona ta ce har yanzu bata ba da amfani ba, ba kuma alaman za ta ba. Ka je ka ta istighfari. Wato an yi ƙarancin ruwa kenan. Yace ka je ka ta istighfari. Sai bayan sun watse sai aka tambaye shi, aka ce ranka daɗe, mutane da dama sun zo da cututtuka da dama, ka ba su magani ɗaya. Wannan ya zo ya ce matarsa ba ta aihuwa, ka ce je ta istighfari. Wannan ya zo ya ce a'a, shi ba wannan ne matsalarsa ba, shi matsalarsa gonarsa ce ta tashi konewa saboda rashin ruwa, ka ce je ta istighfari. Wannan ya zo ya koka rashin kuɗi, ka ce je ta istighfari. Ya aka yi haka? Sai ya karanta wannan aya, ya ce saboda fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilu as-samaa alaykum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharan. Cewa annabi Nuhu ma wannan maganin annabi Nuhu ya ba wa mutanensa, ya ce ku je ku yi ta istighfari, Allah zai kawo muku ruwa daga sama mai yawa, kuma wa yumdidukum bi amwalin, yursilu alaykum midraran wa yumdidukum bi amwalin, zai muku madadi na dukiya mai yawa, wato zai ba ku dukiya mai yawa. Kaga wanda zai kuka talauci shi ma istighfarin kenan. Wa yumdidukum bi amwalin wa banina, da 'ya'ya masu yawa, wa yaj'al lakum jannatin, sannan kuma wa yaj'al lakum jannatin, sannan kuma zai kyautata muku gonakinku, wato zai ba ku gonaki masu kyau, ya ba ku magudanar ruwa a cikin gonakin. Kaga wannan ya nuna istighfari. Jama'a musulmi mu ta tuba muna istighfari. Alqur'ani ya kawo fa'idodin istighfari sun fi wajen 10. Ya faɗi inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Ya faɗi wa qul astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumattikum mata'an hasanan ila ajalin musamman wa yuti kulli dhi fadlin fadla. Ya faɗi wa yazikum quwwatan ila quwwatikum. In kuna istighfari Allah zai so ku, in kuna istighfari Allah zai ba ku ruwa, in kuna istighfari Allah zai ƙara muku ɗaukaka kan ɗaukakan ku, in kuna istighfari Allah zai ƙara muku ƙarfi kan ƙarfin ku, ko ƙarfin dukiya ne, ko ƙarfin jiki ne, ko ƙarfin mulki, kowanne ma Allah zai ƙara. Haka mu ta istighfari, Allah mun tuba, astaghfirullah, astaghfirullah. Assalamu alaikum da na'am. Na'am, ta kuma biba. Alaikum salam. Za ka bi dariƙan Tijjaniya? A dariƙan Shehu Tijjani Allah ya ce yana son a yi amma ba dole ba ne, amma ya ce yana son a yi. Ka ji go? To don haka in Allah yana son abu kai ma kai ƙoƙari kai, saboda shi ma kamar da ka san ba dole ne ya samu aljanna ba, amma muna so ko? To shi ma ce ba dole ne mu yi dariƙa ba, amma yana so ko? Ba dole ne Allah ya samu aljanna ba, ba dole akan Allah, amma muna so a samu ko? Ya ce ba dole ne mu yi dariƙa ba, amma yana so mu yi. Kaga mu ma sai mu yi kenan, saboda mu ma mana abin da muke so. To dan haka ya tafi man sha'ar ta kaza larabi sabila. In za ba da kishin jana akwai sharuɗa da ake faɗi, ka ji ko? Da farkon an shiga ba a fita, ba a ɗariƙar Tijjaniya da wata ɗariƙa, amma dukkan ɗariƙun waliyai gaskiya ne, yadda ka san ba a ɗakin dumo da miya a kwano ɗaya. Sannan ba a ziyarar waliyai sai tijjana, ma'anan ziyara bara. Duk wanda ya saka gidan shi Tijjani ya fi ƙarfin kuma ya je ziyara gidan wani a cikin sauran waliyai. Ba kuma ana ganin girman dukkan waliyai, ana gane musu duk abin da Allah ya ba su, ana gane musu martabobin su. Sannan za a kula da sallah ita cikin jama'a, za a kula da haƙƙin iyayensu, biyayya, in sun rasu a musu addu'a, jami'in wazifa, jami'in zikin juma'a. Sannan za a ƙara ba a shan taba, sannan za a ƙara tsoron Allah a zuci, Wanda zai taimaka mutum wajen kiyaye abin da Allah ya ce ayi ayi, abin da ya ce a bari a bari, za a kyautata ibada wajen cika ruku da sujjada. Ka karɓa ko? To kai niyya. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbil alamin, arrahmanir rahim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idan sa da musakin sa zan ta alhamdulillah. Na baka da shi da ni kai Tijjani sai ka karɓa sai alhamdulillah. Allah sa ta amfani lazimi da wazifa da zikin jima'a. Ka samu ne koya maka yadda ake lazimi da wazifa, zikin jima'a da shar'in jawhara. Yursilu sama alaikum midraran, Allah zai sauka muku ruwa da yawa in kuna istighfari. Shi yasa wata rana Sayyidina Umar sarkin musulmi ya fita roƙon ruwa a Madina, sai aka ga bai wata addu'a ba, ya tsaya na ta istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Aka ce to ranka dai ai baka yi roƙon ruwan ba, ai roƙon ruwan kenan. Ya ce istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midraran. In kun yi istighfari zai sauko da ruwa mai yawa daga sama.
يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلق.
يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Yursilu sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin, zai turo ruwa daga sama mai yawa wanda zai zubo, wanda ruwan nan in ya zubo wato da shine Allah zai raya muku gonaki su zama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin, sannan zai muku madadi, wato zai ba ku yawan dukiya, yumdidukum bi amwalin wa banina, da 'ya'ya. Domin abin da ya faru lokacin da ya musu wa'azi shi Annabi Nuhu alaihi salam, da suka ki karɓan wa'azin sai gonakin su suka bushe, aka daina ruwan sama. Da aka daina ruwan sama kuma matansu sai suka daina aihuwa. Kamar yadda aka saba, duk lokacin da Allah ya ciro wani annabi zuwa ga mutane, in ya kira su in suka ki karɓa, to sai Allah ya jarabe su da bala'i. In ya jarabe su da bala'i, saboda su gane Allah ya yi fushi da su saboda ya aiko annabinsa ba su karɓa ba. In sun gane haka sai su tuba. To an yaka da annaba da dama, ba annabi Nuhu kadai ba, Annabi Musa alaihi salam ma Qur'ani ya ga mana cewa wa laqad akhadna ala fir'auna bis-sinina wa naqsin min as-samarati la'allahum yadhakkarun. Wa idza ja'ahum al-hasanatu qalu lana hadhihi, wa idza ja'atuhum al-hasanatu qalu lana hadhihi, wa in tusibhum sayyi'atun yattayyaru bi Musa wa man ma'a ala inna ma ta'irukum inda Allah walakin aktharuhum la ya'lamun. A cewa idan bala'i ya same su bayan kiran annabawa sai ce ɗayyar na duka wa man ma'aka qala da'irukum inda Allah balam tuqamu tuftanun. Annabi da Annabi Salihu alaihi salam shi ma haka akai da Samudawa, da ya kira su suka yarda sai suka shiga bala'i, sai suka ce qalu ɗayyar na duka wa man ma'aka. Qala sai Annabi Salihu ya ce a da'irukum inda Allah balam tuqamu tuftanu. Tun da ka zazzagi dodannin mu da muke bautawa, sai Allah ya fishi da mu saboda zagin dodanni da kake, sai dodanni suka yi fishi, sai zama aka daina yin ruwan sama, aka daina aihuwa, bala'i ya ta saukowa. Maimakon su gane Allah musu haka don su tuba ne, sai suna dangana wai dalilin kira annabin ne ma yasa aka ta faru. To sai su ma mutane annabi Nuhu haka ya sami, sai ce ku tuba wa Allah, in kuka yi istighfar nan wannan duk zai yaye, Allah zai sauko da ruwan sama, matan ku za su fara aihuwa, sannan kuma za ku samu dukiya mai yawa. Yanzurkum bi amwalin, Allah zai ba ku dukiya da yawa, wa banina da 'ya'ya, wa yaj'al jannatin, sannan zai sanya muku gonaki masu kyau, maimakon wannan gonaki naku da suka kafe saboda rashin ruwa suka ƙone, to zai kawo muku gonaki masu kyau in kun tuba. Hakan ya faru ne saboda ba ku tuba ba, in kun tuba Allah zai yaye. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharan, zai ba ku magudanar ruwa a cikin gonaki. A nan zaka gane cewa ashe gonakin duniya ne ba gonakin lahira ba ne, domin da na aljanna ne sai ce jannati an tajri min tahtiha al-anharu, amma nan sai ce wa yaj'al lakum jannatin, sai ce wa yaj'al lakum anharan. Zai sanya muku gonaki, sannan zai ba ku zai muku idaniyoyi na ruwa wanda su ka gudana ta cikin gonakin. Malakum la tarjuna.
ما لكم لا ترجون لله وقارا.
Malakum la tarjuna lillahi wa qara. Malakum ne zai hana la tarjuna lillahi wa qaran? Kaga nan wato yana nufin kafin mutum ya yi tafsirin Qur'ani dole sai ya bi malaman abin, amma idan ba haka ba kaga wannan kalma raja'u aka faɗi, amma ana nufin khaufu ne. Wato kalma ce ake so a faɗa ya ka faɗi kishiyarta. Ana so malakum la takafuna lillahi azamatahu, zaka ji malakum la tarjuna, me yasa ba za ku ji tsoron girman Allah, za ku ji me yasa ba ku kaunaci? Kaga ƙauna da tsoro kuma haka suke gefe da gefe suke, wato ba sa abin nan wato Wato ba sa tare, amma sai aka yi amfani da wannan dan an nuna cewa wato in ba wayanda suka san abin ba ba mai iya fassarawa. Shi Alqur'ani ya fi kowane littafi balaga. Qur'ani yana da wannan balagogin da dama. Wani lokaci in zai faɗi tatu fauku tatu sai faɗi fauku. Misali in ya ce inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama tahtaha, sai ce fama fauqaha. Wato Allah baya jin kunya ya buga misali da sauro, kai ko abin da ya kasa sauro ma, sai ce kai ko abin da ya fi sauro ma. Tunda an buga da sauro kan abin da ya fi sauro kuma ai ya fi shi dama. A ana nufin ko abin da ya kasa sauro. To duk irin wannan Qur'ani yana da wannan da dama, wanda wani lokaci ya itlaqin masdari akan maf'uli, kaman bi ayyukum maftun, bi ayyukum fitna, sai ce bi ayyukum maftun misali. Wani lokaci ya itlaqin mufradi akan jam'i, fa innahum a'da'un li illa rabbal alamin, sai ce fa innahum aduwwun li, fa innahum ga jam'i ba a'da'un li illa rabbal alamin, sai ce fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin allazi khalaqani fa huwa yahdi. Kaga na an yi itlaqin mufradi akan jam'i. To akwai irin wannan da dama, ko wajen damirin ma a cikin kissa Annabi Dawud cikin sura Dawud alaihi salam, sai ce wa hal ataka naba'ul khasmi, mala'iku ne guda biyu fa suka shiga wa Annabi Dawud ta katanga, istasawwara al-mihraba, amma sai istasawwaru al-mihraba. Ya Rasulullahi, ko labarin masu jayayyan nan guda da suka zo wa Annabi Dawud suka hauro ta katanga, labarin ya zo maka? Guda biyu ne ba, tasniya ne, amma sai kawo da ya ce istasawwaru al-mihraba, ko guda biyu ne, mala'iku biyu ne. Har yanzu ya ci gaba ce izdakalu, kaji damiri na jam'i ko kuma guda biyu ne suka hauro, izdakalu ala Dawuda fa fazi'a minhuma, sai ce fa fazi'a minhum, qala la takaf, sai ce qalu la takaf. To duk wannan jami'in da ake ba sai ce kasmani, wai guda biyu ne ba jam'i ba ne. Qalu la takaf kasmani, kasmani ba ga ba'duna ala ba'd, guda biyu ne, mu biyu ne, ba jam'i ba ne. To kaga wannan ya koya mana ashe kenan kafin mutum ya kwatanta fassara ko da aya ɗaya ta Alkur'ani, to dole sai ya bi malaman abin sun koya masa. Idan ba haka ba sai a ji a yi mummunan kuskure. Kasmani ba zai ba'duna ala ba'din, duk wannan yana nan da dama cikin Qur'ani, wajen gabatarwa da jinkirtarwa ko kuma wajen canza da mirai irin waɗannan da sauransu, ko kawo kalmomi masu muƙabala da juna, kuma ana nufin wannan bayan wancan ne, kamar yadda aba ce ishatin radiya ko zai faɗi a gaba. To fa huwa fi ishatin radiya fi jannatin aliya, kaga ishatin mardiya ne, amma zaka ce radiya saboda balaga. To haka dai malakum la tarjuna, me zai hana la takafuna lillahi azamata, me zai hana ba za ku ji tsoron Allah ba? Wato saboda a cikin kowane tsoro akwai ƙauna, a cikin kowane ƙauna akwai tsoro. Duk wanda ka samu ya firgice ya tsorata, to a can can bayan zuciyarsa kuma yana ƙaunar Allah zai fidda ni daga wannan. To ina dai fata, ina dai tsoron cin, amma ina fata dai Allah dai zai ƙwace ni. Kaga a cikin kowane tsoro akwai ƙauna kenan. Sannan a cikin kowane ƙauna kuma akwai tsoro. To ina ƙauna kan zan samu, amma ina tsoro fa kada in rasa. Kaga akwai tsoro kenan. A cikin kowane ƙauna akwai tsoro, a cikin kowane tsoro akwai ƙauna. Kaga inda suka haɗu da raja'i da khawfu din kenan suka zama kalma ɗaya. Daga duk wanda ka samu a tsorace to yana kaunan kuma shi yasa ma yake tsoracen, domin da ya tabbatar bala'in ya faru ai ba sauran tsoro. In ga mutum yana gudu to yana tsammanin zai tsira ne, amma in ya tabbatar ba zai tsira, abin yayo kansa dafa haka haka kawai zai kwanta, ba maganin kuma ƙauna. Amma duk wanda ka gani a guje to akwai kaunan zai tsira ne, shi yasa yake gudu. Amma in ya san ba zai tsira ba haka zai tsaya kawai ya sallama kenan. Za a cikin kowane raja'i akwai khawfu, a cikin kowane khawfu akwai raja'i. Malakum la tarjuna lillahi wa qara, me zai hana ba za ku ji tsoron girman Allah ba? Me zai hana ba za ku kaunaci girman Allah ya yafe muku ba? Me zai hana ba za ku ji tsoron girman Allah kada ya kama ku ba?
وقد خلقكم أطوارا.
Me karɓi wazifa? Bismillah. A za ka karɓi wazifa? To dariƙan Tijjaniya in za a bara akwai sharuɗa ka ji ko? In an shiga ba a fita, ba a Tijjaniya da ta ɗariƙa, kuma duk ɗariƙun wanda gaskiya ne. Sannan ba a ziyarar wanda sai Tijjana, wannan ziyara bara. Ko wani ba ya sauka gidanka ya fi ƙarfin kuma ya je gidan wani yana bara abinci. To sai sa ba a ziyarar wanda sai Tijjana, za a kula da sallah cikin jama'a ka ji ko? Za a kula da haƙƙin iyayen biyayya, za a kula da jami'in wazifa da jami'in zikin juma'a, ba a shan taba ka ji ko? Kai niyya bismillahir rahmanir rahim da kan da kan.
Alhamdulillah rabbil alamin. Na ba ku da ni sai ko ka karɓa. Alhamdulillah, na sa ta amfani. Malakum la tajid la qara
وقد خلقكم أطوارا.
Wa qad khalaqakum atwara. Me zai hana ba za ku ji tsoron girman Allah ba? Me zai hana ba za ku kaunaci girman Allah cewa Allah zai muku gafara kamar yadda Annabi Nuhu alaihi salam, annabi Allah ke kiran ku ba? Ba ku kaɗai ba ma, har da mu dukkan mu har alkiyama ta tsaya. Me zai hana jama'a ba za su ji tsoron Allah ba? Wa qad khalaqakum atwaran. Bayan Allah ya halicce ku hawa hawa, mataki mataki, atwar jam'u tsaurin, wato mataki mataki, wato tun ana matakin ƴaƴan tsiro, idan wato in Annabi Adam in daga shi aka ɗauko, tun kafin a kwaɓa ƙasa da tabo a gina Adam, kaga lokacin Adam ɗin ne Allah ya san cewa wancan ƙasa da wannan ruwa ne za a kwaɓa su ne Adam. Kafin a kwaɓa su ma sunan su Adam, ba su kwaɓa Allah ne kawai a wurin Allah suna rubuce da wancan ƙasan da wannan ruwan Adamu ne alaihi salam, amma ba a kwaɓa ba tukunna. Amma Allah shi kaɗai ya sani, ko mala'iku lokacin ba sani ba. Kafin a kwaɓa ƙasan da aka halicci Annabi Adam da ruwar, ba wanda ya san su ne Adam. Amma shi Allah san wancan ƙasan ba ƙasa bace, mutum ce an jima in an kwaɓa da wannan ruwan, amma ba a kwaɓa ba tukunna, dan ba tura mala'iku sun ɗebo ƙasa da ruwan ba ma. To da aka kwaɓa aka gina, mala'iku ba san me za a yi ba, sai da aka gina suka gani, suka tambaya wannan fa, sai Allah ya ce musu ai inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa la nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Bayan an kwaba mu kuma 'ya'yan Adam, bayan an ci abinci na 'ya'yan tsiro, to kafin a ci abincin ma mu din ne a jikin abincin, amma Allah ya kaddara sai iyayenmu sun ci ne za a kwaɓa da ƙwayoyin halitta da ke jikinsu, a fitar da mani uba a haɗa da na uwa, a ajiye a cikin mahaifar uwar kwana 40 yana mani, sannan ya zama gudan jini kwana 40, sannan ya zama tsoka kwana 40, sannan ya zama ƙashi kwana 40, sannan a lafta ƙashin nama kwana 40, sannan a shiryo shi a fitar da wato gaɓoɓinsa, sannan a shirya shi a turo shi duniya 40 40 sau tara, 40 40 sau bakwai, wanda ke da wata 9 da kwana 10. Wani lokaci yakan kasa haka, wani lokaci yakan fi haka. Kamar yadda ya zo cikin suratu Hajji da suratul Mu'minin, yana cewa walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin. Annabi Adam din kenan da aka kwaba ruwa da tabo da shi, shine min sulalatin min, daga cikin tsatso na ƙasa da ruwa aka kwaba aka fitar da Adam. Summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, wato mu ƴaƴan san kenan da aka fitar daga jikin mani. Summa khalaqna nutfata alaqatan, فكلنا العلقة مضغة، فكلنا المضغة عظاما، فكسونا العظام لحما، ثم أنشأناه خلقا آخر، فتبارك الله أحسن الخالقين. Sannan a cikin suratul Hajj yana cewa ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turabin, Annabi Adam din kenan. Summa min nutfatin, mu ya'yansa kenan. Summa min alaqatin, wato mani ya zama jini kenan. Summa min muddatin, ya zama tsoka, mukhallaqatin wa ghairu mukhallaqatin bayyana lakum, wani a cike, wani kuma a haifo shi a naƙashe. Misali wani za ga ya zo a cike, wani kuma za a haifo shi ko wata gaba babu ko wani abu. Linubayyana lakum wa nuqiru fil arham ma sha ila ajalin musamma. To wannan kenan. Wa qarka lakum, Allah ya halicce ku ne a tsawaran hawa hawa, taki hawa hawa. Kuma har yanzu Ubangiji nan yana so ya koya mana bin abubuwa diddigi. Allah yanzu ya halicce mu bai buƙata yanzu ya mu wai bin diddigi, muna gudan jini, muna mani, muka zama jini, muka zama tsoka. A ba haka ba, da ce kun fa yakunu, shikenan sai mu zama mutane, ko ba jini ba tsoka ba kashi ba komai. Allah yana da ikon haka, amma ya gaya mana yayi mu mataki mataki don mu ma ya tarbiyyantar da mu wajen yin al'amuran mu na duniya, mu riƙa bin abubuwa mataki mataki. Amma don ba wai shi in bai mataki mataki ba zai yi ba, zai yi subhanahu wataala da kun fa ku ne ke komai. Alhamdulillah, Allah ya mana gafara wa karfala kuma atwaran. Allah ya mana gafara, Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ya saka shi mu da alheri, Allah ya dawo da shi lafiya, albarka sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mana shi, Allah ya ja kwanan sa, albarka sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓi azumin mu da ibadun mu, albarka sallallahu alaihi wasallam, albarka musulmi da musulunci. Allah ya
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.